السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Talata, 22 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Maka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 7 ga wata na 7 shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar macin Alkur'ani mai girma, satin da ya gabata mun kare Suratul Furqan. Yau kuma za mu shiga wata sura sabuwa, ita ce Suratul Shu'ara, wanda ita ma sura ce Makkiya. A jerin Alkur'ani ita sura ce ta 26, amma a jerin sabkowa ita ce ta 46. Hallo ta zo bayan Suratul Waqi'a, wanda sura ce take ɗauke da ayoyi guda 227. Bayan Bakara babu surar ta fita yawan mai ayoyi, ba tsawo ba, yawan ayoyi bayan Bakara sai ita. Sai da ita Makkiya ce, Bakara kuma madaniya ce. Shi yasa surorin Makkiya zaka same su guntaye ne, gajeru gajeru ne. Wanda ita wannan surar za mu ganta tana ɗauke baitin ta fahama ta ba mu labarin Alƙur'ani, za ta ba mu ƙissosi wajen ƙissa guda bakwai. Za mu ga ƙissar Annabi Musa alaihi salam, da ta Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Lut, sai Annabi Shu'aib, duka cikin wannan sura mai albarka. Kuma za mu ga ƙissosin suna ɗauke ne da ibra da izina da wa'azi da ke cikin musu. Sannan a cikin Allah baitin ya ƙare kowace ƙissa zai kama mana inna fi zalika la'ayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sai ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wajen guri takwas Allah zai kama mana bayan kowace kissa, sai Allah rufe da wannan. Kai tsaye za mu shiga wannan sura mu ji saƙon da take ɗauke da shi. Allah ba mu damar faɗin daidai na aikatawa, Allah ba mu damar aikatawa na nisanta, Allah ba mu damar nisanta. Malami Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan surar da huruful muqatta'a, ta sin mim, kamar yadda ya buɗe sauran uwanta alif lam mim ha mim. Dama mun ce su surori ne guda 29 wanda Allah ya buɗe Ƙur'ani da su. Akwai masu harafi guda ɗaya, su wannan guda biyu ne. Akwai masu harafi biyu, su ne guda tara. Akwai masu harafi uku, wanda tana daga cikinsu, su guda 13. Sannan akwai masu harafi huɗu, su guda biyu, masu harafi biyar guda biyu. In mun haɗa su ne guda 29, 31. To wannan ma tana daga ciki. Allah ya yi haka ne don ya gwada wa Larabawa cewar Ƙur'ani gagara gasa ne.
Ko ka ce za ka kwaikwayi wani abu, kai san Qur'ani ka kwaikwaye shi. Sai Allah ce tasimim, Allahu alam bi rami zalik. Sai Allah ta maka tilka ayatul kitabil mubin, wa'annan su ne ayoyi na littafi mai bayyana maka komai, ka gan shi dalla dalla. Sai Allah ya ce annabi, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Annabi, kai kamar ka hallaka kanka wajen ba su ba imani. Dan me bakin ka kai wa'azin ba dole ba ne mutane sai sun ɗauka? Dan me zaka damu hatta kai kamar ka kashe kanka wai dan ba su ba imani? Me lahinka a ciki? Kai saƙonka ka zo ka bayyana, mutane su ɗauka kan su ɗauka, wannan matsalar su ci. In mutum ya ce shi bai ya ɗauka, in mutum ya ce bai aiki da shi, wannan matsalar ne, matsalar shi ce. Sai Allah ya ce inda mun ga dama, wallahi da kowa sai ya imani. Allah akwai abin da zai tunkare ka da shi, ka ƙi kaso. Ai haka yawa mutanen Annabi Musa, dutsen ɗuri na Allah ya ɗauko, ya ce to ya ne? Suka ɗaga suka zai taushe garin, suka ce Allah mun imani. Kai ma da kace ba ruwanka da wa'azi, wallahi inda Allah ya ga dama ka buji wa'azin da sai maka, amma sai ya ƙyale ka. In kai za yanci gare ka, ba a tilasta maka. In ka ce wa'azi ya ishe ka, in ka ce ba ka son jin shi, Allah ne ya ƙyale ka kan haka, dan ya ga hankalinka ya yi aiki ko bai yi ba, me bai yi ba aiki. Sai Allah ce inna sha, Allah ce in mun ga dama, nunazzil alaihim minas sama'i aya, za mu sabko musu wata aya daga sama, kamar yadda aka wa mutanen Annabi Musa. Fazallat a'naquhum laha khadi'in, sai wuyoyinsu, wuyansu ya kasance yana kaskantar da kai da wannan wa'azi. Ya ce Allah mun yarda. Kana gani ba azaba kake gani, wahala kake gani, sai ka roƙon Allah. Allah ce in mun ga dama ka ji wa'azin, wallahi mun san abin da za mu aika maka, kai da kanka zaka tsira zumi zuwa gare mu. To sai Allah ya ce, amma Allah bai gaba dama, sai ya ƙyale kowa hankalin shi mishi. Wani gurin wa'azi zai je, wani gurin sharholiya zai je, wani sai awa 4 a gurin shirme ko aka, amma wani in zai je minti 10 a gurin karatu yake mi baya iya ba. To Allah ne bai gaba dama, ya ƙyale kowa da shirye shi. Sai Allah ya ce wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin, wani sabon labari, wani sabon wa'azi, wata sabuwar aya daga ubangijinsu ba za ta zo musu ba, illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance suna kau da kai daga wannan ayin, za su bata musu ba. Sai Allah ya ce faqar kazzabu, tabbas sun ƙaryatar, fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce da sannu labarin abin da suke izgili akan shi zai zo musu. In dai har addini zaka wa izgili, Allah ce a kwana a tashi, wataran labarin walakanta addinin Allah ce zai zo maka. Sai Allah ce awalam yarau, yanzu ba sa dibi, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, kam ambatna fiha min kulli zaujin karim, tsiro mai ƙayatarwa nawa muka huɗu a kanta, ga wanda ka shibka, ga hatsi, ga dawa, ga gujiya, ga ƴar ƙurga lem. Allah ta tsiro nawa muka huɗu daga ciki. Sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan abin da Allah yake akwai izina, akwai dalili cewar Allah Allah ne. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, Allah ce da yawa daga cikin su kasance ba menene mu'minai. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizu, shine mai buwaya ga garbadau, arrahim, Allah mai jin kai ne. Malami Allah ce a gaba.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون؟ قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا، فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Yanzu daga cikin kisosi guda bakwai da za mu zano, yanzu za mu hara ta Annabi Musa alaihi salam, wanda za mu ga tun daga nan, daga aya ta 10 har zuwa aya ta 68, wajen aya 58 duka za ta ba mu labarin gwagwarmayar Annabi Musa da shi da Fir'auna. Yanzu a Ƙur'ani dama wani wuri Allah sai ka ta a dunkule, wani wuri sai ka ta mai mufassal.
Irin sunan irin Suratul Araf da Suratul Taha da Qasas, anan Allah ya baje kissar Annabi Musa da shi da Fir'auna. To anan Allah ta yi wa idh nada rabbuka Musa, annabi ka tuna lokacin da Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa ya bashi mai saƙo da ya ce hal ataka hadithu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadil muqaddas tuwa, yace mashi izhab ila fir'auna innahu tagha. To ka tuna yayin da yace Allah ya kirawo, Ubangijinka ya kira Annabi Musa yace ani itil qauma zalimin, Musa ka tahi gurin mutane azzalimai. Su wane ne ya Allah? Ce qauma fir'auna, su ne mutanen Fir'aun. Ala yattaqun, yanzu ba sa jin tsoron Allah, ba sa kare dokokin Allah. To Annabi Musa yanzu an mushi wahayi, an ce za a aika shi wajen kangararre, shugaban kangararru na duniya. Kala sai ya ce a'a, ya ce rabbi inni akhafu an yukazzibun, ya ce ya Ubangiji na tsoro nake in naje su karyata ni, saƙon nan ya muni girma, kuma wa yadiqu sadri, ƙirjina yana ƙuntata, yana muni ƙumci, wala yanṭaliqu lisani, kuma harshe na ba zai saku ba in yi bayanin da Fir'auna zai gane. Domin Annabi Musa an ce ina yake ganin tunkarar Fir'auna in ba mai baki ba, dan in kana sama da ƙasa a zancen ka ma ba ya saurare ka ba. To sai ta wala yanṭaliq lisani, me za a yi? Fa arsil ila Harun, ka aikawa annabi mu an Haruna mai wahayi, shi ma ya zama to annabi sai ya taimaka mani. Domin ai irin shi ne da Allah ya ce mi izhab ila fir'auna innahu tagha qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai ta mi waj'al li waziran min ahli, wane ne? Shine Haruna akhi. Yace ushdid bihi azri wa ashriku fi amri, me yasa? Kai nusabbiha kathira wa nadhkura kathira innaka kunta bina Sai Allah ta qad utita su'laka, an amsa maka, an mai da dan uwanka ya koma mai annabi.
basira.
Kaga yan uwantaka ta kirki. Yace ya Allah a mai da dan uwana Haruna ya zamanto ma'aiki sai mu je tare. Sai Allah ya ce jika. Annabi Musa kuma yana tuna da laifin da ya aina a ƙasar Misra, domin ya isko mutum biyu suna faɗa da ɗan gari da ɗan kotekin shi, sai ya ɗan kai naushi kaɗan, bai san ba ashe naushin zai kashe wannan mutumin sai ya mutu. To wannan abin ashe Annabi Musa yana tsorata da shi, cewa walahum alayya zambun, suna da wani laifi a kaina, na kashe musu dan uwa, fa akhafu an yaqtulun, dan haka nake tsoron kan in je yanzu su shafan sa su kashe ni. Sai Allah ya ce kala kalla, Allah ya ce haba, ai bisu isa ba, bari wannan zancen, babu wannan maganar kawai. Fa zahaba, ku tahi ku biyun da kai da Harun, bi ayatina, da mu'jizojinmu, ga sanda, ga warin hannu, ga ku je musu da ayoyi. Allah ta inna ma'akum mustami'un, Allah ce mu muna tare ku, muna jin me za ku ce musu, muna jin wata amsa za su ba ku. Fa'at ya fir'auna, ku tahi ku je wa fir'auna, faqula, ku ce mishi inna rasulu rabbil alamin. Bai ce ba inna rasula, ta inna rasulu Da ni da ɗan uwana aike ne daga wajen ubangijin talikai.
rabbil alamin.
Allah ne aiko mu. Aiken me Allah ya aika su? Ta an arsil ma'ana bani Isra'il, ka ɓallo mana ‘yan uwanmu banu Isra'il da kake azabtarwa. Wannan ankin mufassara ce, kamar tana fassara wannan irsalikin mu saƙo ne. To menene saƙon? Shine arsil ma'ana bani Isra'il, ka sako mana ‘yan uwanmu banu. To yanzu Annabi Musa ya kai saƙo, ya samu tantiri ya gaya mishi. To yanzu sai mu ga wane kallo Fir'auna zai wa wannan saƙon, girman kai zai yi ko zai amsa? Za mu ji me Allah ya ce a gaba.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
To yanzu za a shiga deba tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Zo ka ga yadda ake son tantamnawa tsakanin gaskiya da ƙarya. In mutum zai tsere kuna so ku tantamna da shi, ko ya ɗauko maganar faɗa kar ka biya mishi, domin shi so yake a wajen faɗan a watsi. Annabi Musa zai bi shi dalla dalla ɗaya ɗaya, yana so ya tsere zai ƙara bin shi matse mishi hanya. To yanzu Fir'auna ya ji Annabi Musa ya zo, sai ya ɗauko gori. Ƙala yanzu alam nurabbika fina walida, wai yanzu Musa ba kai ba ne muka rene ka kana jariri a gidanmu? Gori ya ɗauko kuma. Yo ina alaƙar yi maka wa'azi da reno a gidanku? Gaskiya aka gaya maka, saƙon Allah ne, shikenan kawai dan ka bani tuwo zai hana in gaya maka saƙon Allah? Wa labista fina min umrika sinin, kuma ka zamna a cikin mu shekaru masu yawa a rayuwarka. Sai Annabi Musa ya ce a banna inkari. Sai ya ce ya hallo wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, kuma ka aikata aika aikan aikin da ka aikata a cikin mu, ma'ana ka kashe mana rai, ka yi kaza, wa anta minal kafirin. Yanzu Musa zaka zo kana butulci da nima da muka maka, ai kai butuli ne, mu maka kaza kuma ni zaka wa wa'azi. Sai Annabi Musa ya ce a'a, ai ba matsala ciki. Ce qala fa'altuha izan, ya ce ai a lokacin na aikata wannan abin ne wa ana min ad-dhalin, ba ni da sani, ai ba abun ba wahayi da a Musa na nake tsagoro, yanzu kuma ai na zo da rigar annabta ce. Kenan a matsayina na mutum ne da can ne kuskure, amma yanzu na zo maka da saƙo ne, kenan ba ɗaya ba ne a yanzu. Yanzu haka ga mutum abu sai maka ba wani ba ne da ba shi ne kaza, a'a ai ba ɗaya ba ne, ka ɗauko yanzu saƙo, da sai ka yi yarinta da ka yi abu, amma a yanzu da wani yare ka zo. Cewa fa'altuha izan, ya ce na aikata haka ne a lokacin wa ana min ad-dhalin, lokacin ba an ba wahayi, yanzu kuma na koma annabi, aike ne aka aiko ni. Sai ce ya fafarartu minkum, ai a lokacin tsere muku na yi, lamma khiftukum, yayin da ni tsoron ku. Ashe jin tsoro ɗabi'a ce ta mutum. Dan ka ji tsoro ka tsere, ba a gwada maka abaka da tauhidi. Tsoron da aka hana, tsoron da wani bai iya maka ba abu, abin da sai Allah yake yi shine yake zama shirka. Ta da ni tsoro ai tsirewa ne. Bayan na bar garin na tsire, fa wahaba li rabbi hukuman, Ubangiji na ya bani kyautar ilimi. Kaga ai da ba ɗaya ba ne, da ai bani da sani, da a gidanka na taso gidan jahilci, to yanzu ai da tahi Allah ya bani ilimi. Kuma wa waja'alani minal mursalin, kuma yanzu Allah ya sanya ni cikin manzanni. Kaga yanzu ai ba ɗaya ba ne, yanzu na zo da rigar malamta da rigar annabta, can ko Musa kawai ka sani. Kenan dan na maka wa'azi ba kame ba ne, ba kayan mamaki ba ne. Kuma kai ƙarshe ma sai ce kai bai ma yarda ba, gorin da kake mana ni'ima ban yarda ba. Cewa tilka ni'matun tamunnuha alayya, yanzu waccan ni'ima ce har kake mun gorinta, ai ba ni'ima bace, ni'ima ce, musiba ce ai. Me yasa? An abatta bani Isra'il, ai ƴan uwana banu Isra'il ka azabtar da su. Me yasa na zo gidanka? Ai dan kana kashe ƴaƴa ne maza. Ai ba ni ba ce kamar ni, Allah ne ya wasa, Allah ne ya ɓoye hankalinka da na taso a gidanka ba dan kaso ba. Da ka san zan tashi in yi haka, ai da ni ma ka kashe ni. Tun da ƴan uwana kake azabtarwa, ni ban ma yarda da kamu me kamun ni'ima. Ni'ima ce ka mana, amma ai a matsayin azaba ce. A lokacin ƴan uwana suna hannunka kana me azabtar da su. To yanzu Fir'auna sai ga kiran na abarta, ya san yaron nan ya girma, yanzu sai yake so ya juya fashi.
Yanzu ya ɗauko magana an wanke shi. Kai sai ce mu dawo kan magana me ka kama. Kala fir'aunu wai wa ma rabbul alamin, ka jirin wai fa. Wai Musa me ma ubangijin da ba ma wane ne ba, wai me ka garin wai fa. Shi kuma Annabi Musa daman nan yake so a zo, daman kan tauhidi yake so a zo. Ai daman fir'auna kai ne ka ɗauko magana da gori, kuma kaga baka iya ba, kuma sai ka saka. Kuma yanzu sai ya dawo ta wai wa ma rabbul alamin, wai me ma da ubangijin talika. Sai ya ce kala, sai annabi ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu. In kuntum muqinin, in kuna da yaqini da Allah ya kuma to ku yarda da wannan. To yanzu fir'auna ya fara jin sako fa, kuma akwai mutane a kewaye da shi, kar a je su rudu da wannan zancen. Sai yake so ya sanyo yan fada tashi cikin faɗan, dan kada ci faɗan da shi kaɗai ne. Ka san a kullum mutum ya ga abin ya ƙarshe sai ce har kai ya zaga. Saboda me? Da yanzu ya san in za a yi ca za a faɗan nagari duka ne. To ya ji wannan kalmar za ta iya tunzura na ƙasa da shi su ɗauki su buwa Annabi Musa. Ƙala liman haulahu, sai ya juyo wajen na kewaye da shi. Ca ala tastami, wai bukwa ji wannan sumbatin da yake, bukwa jin abin da yake faɗi. Annabi Musa bai bari ba suka bashi amsa, sai ƙara zabga mishi. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Wancan ubangijin da na gaya muku shine Ubangijinku kuma ubangijin uwayenku na farko. To fir'auna ya ji bugo na biyu. Qala sai ta wa mutanen shi ka inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan dan aikin da aka aiko muku mahaukaci ne. Kagan so yake ai faɗa kuma. Yanzu ya san in aka ba haka kada shi za a yi. Wai ka dan girman kai bai ce ba dan aiken namu, ce dan aiken da aka aiko muku, har yanzu girman kai. Ce la majnun, gaskiya shi hauka mahaukaci ne. Saboda wannan bangan da yake kawai na san domin shi ayyame ai a can gurin ya ce musu qala fir'auni ya ayyuhal malu ce ma alimtu lakum, ce ni ba san kuna da abota an ba ni ba. Yanzu yasa ce ai mahaukaci ne. Annabi Musa da ya ji an yi haka sai ta ba ƙyale ka ba zai wasu na kai ka bango. Kana sai ta rabbul mashriq wal maghrib wa ma bainahuma, shine ubangijin mahutar rana da mahudarta da mafadarta da abin da ke tsakaninsu. Sai ta a nan in kuntum taqilun, in kuna da hankali. To yanzu fa an kai shi ƙarshe, kuma yanzu mataki zai ɗauka, ban tsoro zai ɗauka. To haka ne duk mutumin da kuke magana da shi, in ya ga abin bai kai ba kuma faɗa zai tada. Kala sai ta yi la in ittakhadhta ilahan gairi Musa, in ka sake ka riƙi wani abin bauta ba ni ba, la aj'alannaka minal masjuni, zan sa ka cikin yan kasu. A cikin banza kenan. Wai yanzu ƙarshen ban tsoron da zai mishi, in har ka kama wani abin bauta ba ni ba, zan saka cikin yan kaso. To fir'auna, Annabi Musa ya gane fir'auna so yake tsere, so yake a koma kan wancan sijan ne, ba haɗan ba yake so yi. Kada sai mishi wayo ta awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Wai fir'auna ko da na zo maka da wani abu bayyananne, yake hudun menene? So yake a dan jazare, so yake ce me wannan abun, so yake a koma kan wancan suke na me na kaɗai ta Allah. Sai ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, wai ko da na zo maka da wani abu bayyananne, da mana yake so ne yake so a zo. Kala sai fir'auna ce fa'ati bihi, to zo da shi mu gani, in kunta mina sadiqin, in har gaskiya kake. Fir'auna ce an zo, Musa, Annabi Musa ce an zo gurin da nan nake so a zo. Kawai kai tsaye fa alqa asahu, kawai sai jefa sandan shi, fa idza hiya thubanun mubin, sai ta koma katan kumurci maciji. Wa naza yadahu, ya fuddo hannun shi yawa fir'auna haka, fa idza hiya bayda, sai hannun ya koma fari kal kamar yankin wata, linnazir gadin mai kallo. Fir'auna ya ga haka, ya zamana haka nan kuma zai wani makirci zai kulla. Malami Allah ya ce
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
To.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Yanzu Fir'auna ko daga nan aka tsaya, Annabi Musa ya ci faɗa. Ko daga nan kwamɓalar ta ƙare. To amma rashin hankalin Fir'auna, shi can ya ce shine Allah su, yanzu zai ga faɗan ya haikarin shi, kuma sai da baya da baya yake neman agaji kuma a wajen bayin nashi. Wani irin ubangiji ne ya ci wahala, maimakon kuma yanzu zai koma wajen. Qala lil mala'i haulahu, sai ya ce wa taron da ke kewaye da shi, inna hadha la sahirun alim. Kai, wannan Musan kawai dan dabo ne sananne, gwani ne akan sihiri. Wai da ya ga sandal yanzu har ya sare, ya tsorata. Ganin sanda ta tsorata shi, da ya ganta sai ya ce kai, wannan fa sihiri ne, wannan masihirci ne Annabi Musa kuma ƙwararre. Yuridu an yukhrijakum, kaga inda zai sa makirci dan ya sa musu kishi, su san cewar yanzu ya zo ne dan ya raba su da garin su. Ka san kana so ka gwada ka tunzura ɗayan gari, ce wannan ya zo zai ɓata muku gari ne, ko dan ya kore ku ne, zai ga an tada hauka. To Annabi Fir'auna da ya ga kyau sai ya ce yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so ne kawai ya hudda ku daga garinku, bi sihirihi, da daban shi. Sai ya ce fa ma za ta amuru, wata shawara za ku ba? Aikin banza. Wai yanzu yan gari yake tambaya, wannan masihirci ne, to yanzu wace shawara za ku bani? Fa ma za ta amurun, me za ku umarce ni da shi? Yo kai da kace kai ne ubangiji, ka ɗauki hukunci mana. Ai ubangijin Annabi Musa hukunci zai ɗauka akan ka in baka ɗauka ba. Kai yanzu ka koma wajen mutanen ka su baka shawara me za a yi, ai aikin banza ne. Kalu suka ce shikenan, tunda ka dawo gare mu bara baka shawara. Kalu suka ce arjih wa akahu, samu shi ido da shi da ɗan uwan nashi, dan jinkirta musu da shi dan uwan shi. Wa ba asfil madaini, ka aika a je manyan biranenka na Misra, hashirin, a tattara mutane, a ce ina wanda ya san sihiri, za mu kai shi maraya, za a kai shi capital, a je a yi kwambala da shi. Ka aika su yi a tuka bi kulli saharin alim, su zo maka da dukkan masihirci masani ƙwararre. Aka sai mu shawarar su, yau in bai baka faɗuwa zai yanzu da sai an tattaro su. Kaga muka ce tun daga na gwada shi ba Allah ba ne, yanzu taimako yake nema a wajen me masu sihiri ma. Haka aka yi, fajumi as-saharatu, sai aka tattaro wannan 'yan dabo, 'yan sihiri. A wani lokaci limiqati, a wani lokaci na yaumin ma'lum, wani ne sananne. Ai a wani guri Allah Annabi Musa tambaye su, yaushe kuke sa ga mu? Qala mau'idukum yawmuz zina, ranar sallah. Wa an yushara nasu mai duha, a haɗa mutane lokacin wallaha, lokacin da kowa yana gari. To Allah ta a ranar za a kwatse. Wa qila lin nasi, kuma ake so a tunzura yan gari dan su zo kallon wannan za a kare da Annabi Musa. Wai hal antum mujtami'un, mutanen gari kuma kwa gangamu da ku a je ayi wannan kwambalar? Kuma sai suke so su ƙara, ka san abin da ake so a komi ana so mutumin ka ƙara mishi mai ƙarfin gwiwa. Sai suke so su ƙara masirta ƙarfin gwiwa dan su daure aje ayi. Cewa suka yi la'allana nattabi'u saharata, eh kawai mu za mu bi masihirtan ne, in kanu humul galibin, in kun yi rinjaye kawai ku za mu bi. A kenan sun samu mai magoyan baya. To falan ma ja as-saharatu, yayin da 'yan dabo suka zo, masihirta suka zo, qalu li fir'auna, sai suka ce a Fir'auna, to Fir'auna kaga aikin fa ba ƙarami ba ne, kai ma ka tsorata, shi yasa ka neme mu, kada mu zo mu aikin banza mu ka kayan daban mu zuba a gaya mana me ka san mu ma yake a banza. Wanda tun a fara fa sun san kasiya, sun san abin ya tsorata su, amma in an ce za a dan ba su wani tukuici, to yanzu sa shiga kwamfalar ne da ƙari ƙari. Qalu falan ma ja'a saharatu, yayin da masirta suka zo, qalu li fir'auna, sai suka ce a Fir'auna, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibi, wai muna da wani albashi, muna da wani abin da za a ba mu in mun yi rinjaye? Fir'auna kashe shi kala na'am, ƙwarai za a ba ku. Yaushe yanzu shi dai yi me, shi dai ya samu rinjaye, ce na'am da ƙarfi, ta za a ba ku. Kai ma ba wai a ba ku ba wani abu, zan kaku a fara, zan naɗa ku nomination za a muku, kowa za a ce an naɗa kaza, an naɗa kaza, dan me? Dan ya riƙe su. Cewa wa innakum idhan la minal muqarrabin, cewa a lokacin in hal kun yi rinjayen, kai a fada zan kaku me kusa da ni, kuna cikin makusanta. Wannan shine Bakin hira da ta zo, za a zo an zo ga Fir'auna ga masihirta. Yanzu kuma a gaba za mu zo mu gani za a gama masihirta da Annabi Musa, kuma kowa tashi ta yi mai ta fidda shi. Qur'ani yana gaya mana cewar a kullum ita gaskiya in za ka tsaya akan gaskiya za ka yi rinjaye. Duk abin da za a yi da a yi wani ban tsoro a yi, kaga dai Annabi Musa da biya mishi yayi tun daga gori ma za a wasa. Da ya ce mishi mahaukaci, in kai yanzu ne kana wa za ka ce maka mahaukaci, ta za ka kawo wasa. Amma Annabi Musa an ce mishi mahaukaci, amma duk ya ce ni ba wannan ba ne, dan in na ɗauki wannan abu zuciya zan in ne zuciya ba a saurari, sai kamar ma bai ji ba, sai ya ci gaba da me da wa'azin shi. Haka ake so in kana da'awa, duk abin za ka kar ka saurari abin da ake gaya maka, kai dai isar da sako. Daga ka tsaya kana biya mutane suna ce maka kaza, to da'awar ba ta yi ba me ba ta tafi ba. Kenan a nan za mu tsaya, in Allah ya kai mu sati na sama za mu ga yadda za ta kaya tsakanin masihirta da Annabi Musa. Abin da muka faɗa daidai Allah sa mu yi tare a cikin ladan, wanda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Muna shaidawa ƴan uwa mazawa wa'azi, mazawa da niyyar mummunar manufa su ka ɗaukan takalmin mutane. Za mu yi tawassuli da zaman da muke yi. In mai shiryuwa ne Allah shirye mutumin, in yaro ne yaro ba shi da alƙalmi a saman shi. Amma in mai wayo ne yake irin wannan abin kusan sati 3 a jere, kawai kowa sai zo leƙa ta daga ne ɗauka tafi da shi. Addu'ar wanda aka zalunta amshashiya ce, wallahi wanda ka zalunta in yi maka addu'a sai ta kama ka. Na ɗaya, na biyu kuma ka sani an zo an ji zancen Allah ne kai wannan abin, ka ji tsoron abin da zai biyo baya. In mai hankali ne ke wannan abin ya bari, ba abin da zai ƙara mashi sai asara. Muna fatan Allah shirye shi, mai yin shi da ya lalace gwamma ya shiryu. In kunne ya jiki ya tsira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.